Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a wannan sabon bidiyon. Wannan bidiyon za mu nuna muku wani application ne mai matuƙar amfani. Wannan application ɗin za ka yi amfani da shi ne wajen sanya wa sauran application ɗinka security ba tare da ka yi amfani. Wannan application ɗin shi ma yana da sauƙin amfani domin za ka ji daɗin amfani da shi, domin babu wanda zai samu damar shiga application ɗinka ba tare da ya san wannan security ɗin da ka saka ba. Yau da fara, ɗan uwa, idan baka mana alamar subscribe ba, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa domin kasancewa da sauran shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Kar ka manta da danna mana alamar nan mai suna like, domin hakan shi ma yana ƙara bidiyon mu ƙarfi su duka sai ci gaba da yaɗuwa a YouTube. Yau za mu ajiye muku link ɗin wannan application ɗin a ƙasan description na wannan bidiyon. Za ka je kai tsaye, za ka je zuwa website ɗin mai suna ibrahimtech2.blogspot.com, ka je ka yi download ɗin wannan application ɗin. Za ka je kai tsaye, daga nan zai kai ka zuwa Play Store, ka je ka yi download ɗinsa. Yau bari mu shiga cikin wannan application ɗin domin nuna muku yadda tsari ake amfani da shi. Yau da fari yadda muka shiga cikin application ɗin nan kamar haka. Gashi nan Applock. Yau gashi nan, sai mu zo yadda ya nuno mana wannan alamar ta haka, sai mu zo mu taɓa wannan alamar ta nan waje kamar ita minus ɗin nan, sai mu minus ɗin ads ɗin kamar haka. Yau nan gashi nan ya nuno mana start no store na wajen, sai mu zo nan ƙasa yadda ya nuna mana wannan app lock ɗin, sai mu zo mu taɓa wannan app lock ɗin kamar haka. Idan muka taɓa wannan app lock ɗin, sai mu saka fingerprint ɗinmu. Mun sa fingerprint ɗinmu domin ba mu cire security ba. Zai nuna mana dukkanin, zai nuna mana application ɗin wayanmu. Ga nan nuna mana dukkanin application ɗin wayanmu. Ga shi nan yanzu wannan application ɗin kawai muka saka wa security. Bari yanzu mu je mu ci, bari mu cire security, domin da wannan application ɗin ma za ka iya idan ka saka application security, ba wai iya kana zuwa kai tsaye kana zuwa kana saka wannan security zai fita ba. Ko da ace ka saka temporary ɗinka, shi ma zai fita wannan security. Bari mu zo wannan color note ɗin, shi ma mai marking ɗinsa kamar haka. Idan muka yi marking ɗinsa, bari mu fito waje, bari mu zo mu neme shi kamar haka. Yau ga application ɗin nan. Yau inda muka shige shi kamar haka, ka gani yadda ya nuna mana. Ga ya nuna mana sai mun cire security. Yanzu muna saka temporary ɗin mu haka, shikenan ya fita. Wannan application ɗin ina amfani da shi ne wajen tara ayyuka, ko kuma ina ɗan kwakwafa abubuwa haka, ina son ajiye su. Wani lokaci idan na zo zan dudduba su, in ɗauki wanda zan yi amfani da su, ko kuma in ɗauki kalmomin da nake so, ko kuma in yi wani rubutun nawa in zan yi wani bidiyon ko na faɗakarwa ko na nishaɗantarwa. In zan yi wani bidiyon zan zo in rubuta a ciki. Yawwa, to ka ga yadda ake amfani da wannan application ɗin, kuma za ka ji daɗin amfani da wannan application ɗin. Za mu sa maka link ɗin wannan application a ƙasan description na wannan bidiyon. Ka je kai tsaye zuwa Play Store ka yi download ɗinsa. Kuma kar ka manta da ziyartar wannan website ɗin namu mai suna ibrahimtechtube.blogspot.com. Kawai ka rubuta ibrahimtechtube.blogspot.com, zai kai ka kai tsaye zuwa wannan website ɗin domin ka je ka ga sauran ayyukanmu da muke ɗorawa, domin za ka ga application. Kafin ma mu yi bayani akan application, muna ɗorawa, muna yin bayani a kansa a cikin wannan website ɗin. Bayan mun yi bidiyo, sannan za mu ɗauko link ɗinsa mu ɗora. Muna riga ɗora bayani akan wannan application ɗin da link ɗin application ɗin kafin mu ɗora bayani akan YouTube, ko kuma mu ɗan yi share ɗin su sauran dai waje waje dai da yawa. Yau ɗan uwa, wannan shine ƙarshen bidiyon namu. Idan baka mana alamar subscribe ba, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa domin kasancewa da sauran shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.